آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. Masu kallo na da sauraro na, ina maraba da mu a wannan fili namu mai albarka na Tushen Musulunci, wanda yake zuwa muku da gidan Wisal Hausa, wannan gidan TV namu mai albarka. Da fatan Allah Ubangiji ya sa abin da muke faɗa ya zamanto dalili, hujja ne a gare mu, ba hujja ne a kanmu ba. In ba mu manta ba, a darasin da suka gabata muna amsa tambaya ne akan hikimar da Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya wato ya halicce mu domin ta. Mun gano cewa hikimar shine domin mu kaɗaita shi da bauta subhanahu wata'ala, wanda shi ake kira tauhidi a yaren malaman musulunci. Kuma muka yi bayanin yadda tauhidin yake, wato ainihin haƙiƙanin ma'anarsa, wanda ya kai mu ga cewa tauhidin nan in ana so a fahimce shi da kyau sai an kasa shi kamar kaso gida uku. Akwai tauhidi ga Allah subhanahu wata'ala ta ɓangaren sarautarsa, a kaɗaita shi da sarautarsa da ayyukansa. Akwai tauhidi kaɗaita Allah da sunayensa da siffofinsa, ko kuma tauhidi da ayyukan bayi, ma'ana a kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da ayyukan bayinsa. A darasin da suka gabata mun yi bayanin meye tauhidin sarautar Allah da ayyukansa, sannan muka bayanin meye tauhidin sunaye da sifofin Allah subhanahu wata'ala da ƙa'idojin da malaman musulunci suka wato ainihin fito da su daga cikin Alƙur'ani da hadisi, yadda za a wato ainihin gudanar da sunayen Allah da sifofinsa ba tare da an daɗi ko an yi ƙari ko kuma an rage wa Allah subhanahu wata'ala abin da tabbatarwa kansa ba. To yau darasin mun Allah yadda za mu yi magana ne akan nau'i na uku, wato daga cikin nau'o'in tauhidi guda uku da muka faɗa, shine tauhidin al'uluhiyya, tauhidin bautar Allah subhanahu wata'ala. Malamai suna ce masa tauhidin uluhiyya, ma'ana a kaɗaita Allah da allantaka, a yadda shi kaɗai shine Allah. Wani lokaci sai su ce masa tauhidul qasdi wa talab, a kaɗaita Allah da nufi, a kaɗaita Allah da nema, shi kaɗai ake nufa kuma a wajensa kaɗai ake nema subhanahu wata'ala. Wasu su ce masa tauhidul iradi at-talabi, irada shine nufi, at-talabi shine nema, duk dai ma'anarsa ɗaya da wanda muka faɗi al-qasd wa talab. Wasu kuma su ce masa tauhidul ibada ko tauhidul ubudiyya, kaɗaita Allah da bauta, shine kuma daidai da abin da muka ce tauhidul al-uluhiyya, shi ma kaɗaita Allah da allantaka. Allantaka shine wato ainihin cancantar bauta, cancantar nema, cancantar a fake a tare da shi, a fake a wajensa, a nema a wajensa, da sauran ma'anoni masu kama da wannan. Idan ana bayanin wannan tauhidin, to ana bayanin tauhidin da ya fi kowane tauhidi girma, ya fi kowane tauhidi wato ainihin matsayi. Tauhidan da suka gabata guda biyu kamar shimfiɗa ne ga wannan tauhidin, domin idan an gamsu da girman Allah subhanahu wata'ala a sarautarsa, cewa shi ne wanda ya halitta, shi ne kuma mai sarrafawa, shi ne kuma wanda ya mallaki komai, kuma aka gano siffofinsa da sunayensa da muka ce ba su da iyaka, ba mu san iyakarsu ba, wanda dukkaninsu suna wato ainihin nuna kamala da isa da burin ƙasa da ɗaukaka da girma na shi wannan mahalicci namu, sarkin kowa, sarkin sarakuna subhanahu wata'ala. To ba abin da ya kamata, ba abin da ya rage wa mai hankali face ya tattara duk matsansa, tattara komai da komai nasa, Ya koma zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Shi yasa annabawa idan sun zo, rigimar da suke da mutanensu duk bata shige kan wannan tauhidin ba. Saboda haka yana nufin a kaɗaita Allah da dukkan dangogin bauta, domin bauta ita ce take nuna cewa wato an gamsu da shi a matsayin sarki, an gamsu da shi a matsayin mahalicci, an gamsu da kamalarsa da isarsa da sarautarsa. To wannan sai a tattara dukkanin bauta a miƙa masa, ta zahiri da ta baɗini, ta magana ko ta aiki. A kuma kore wannan ibadodin da ake masa gaba duk wani wanda ba shi bai zamanto ba a gamsu da shi ba, ba a wato ainihin yanka masa wani yanki na wato ainihin ayyukan bauta da suka keɓanta gare shi subhanahu wa ta'ala ba. Annabawa, kamar yadda na faɗa, sun zo sun samu mutanensu ba sa kore cewa Allah shine halicce su, ba sa kore cewa Allah shine sarkin kowa ma, shi ya fi kowa, shi ya fi komai, shi ya ba wa kowa rai, shi yake kula da kowa, duk ba sa wato inkarin wannan. Saboda haka annabawa sai suka jaddada musu wannan abin da suka yarda da shi dama, don su cire su daga nan zuwa ga wajibin da ya wajaba a kansu, tunda sun yarda da girman su subhanahu wata'ala, cewa to tunda kun yarda da wannan abun, to sai kuma a tattaru baki ɗaya a koma ƙarƙashin sarautar tasa a aikace. Ayyukanmu da maganganunmu da rayuwanmu da duk tsare-tsarenmu ya zamanto a wajensa muke nema. A cikin Alkur'ani Allah ya ba mu misali, ya ba mu labari to ainihin na wasu kafirai, musamman kafiran da manzon sallama ya yi gwagwarmaya da su, kafiran Maka. Allah yana cewa manzon sallama, ka ce musu: man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun fadhalikum Allahu rabbukum al-haqq famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal fa anna tusrafun. Ka ce musu, wa yake azarta ku daga sama, daga ƙasa? Wa yake mallakar jin ku? Wa yake mallakar wato ainihin idandunan ku? Wa yake fitar da matacce daga rayayye, ko fitar da rayayye daga matacce? Wa yake sarrafa al'amura baki ɗaya ma? Allah ya ce fa sai yaquluna Allah, za su ce maka Allah. Wa nasdaqu min Allah qila, wa ya fa Allah gaskiya? Hakan suke faɗi. Sun san Allah shine mai azurtawa, shine mai halitta, shine mai sarrafawa, shine mai rayawa, shine mai kashewa subhanahu wataala. To sai Allah ya ce musu, ya ce wa manzansa, faqul afala tattaqun, to ba za ku ji tsoron shi wannan ubangijin mai wannan to ainihin sarautar ba, mai wannan mulkin ba, mai wannan iko ba, mai wannan taimakon gare ku? Ba za ku ji tsoronsa ba? Ku daina bautawa wani, ku daina biye-biye, ku raba can, ku raba can, ku tsaya sak ku tafi gare shi. Fadhalikumullahu rabbukumul haq. Wannan shine Allah. Allah ma'anarsa almustahiqqu lil ibada, shine Ubangijinku guda ɗaya na gaskiya tabbatacce, ba ƙarya, ba wargi, ba kwata, ba kwakwanto a cikin isarsa da cancantarsa ga a tattaru a tafi zuwa gare shi a bauta masa subhanahu wa ta'ala. Famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Allah ce to me ku banda bayan gaskiya, me ya rage in banda ƙarya da bata? Saka in ba ku bauta mishi ba, to dan kun yarda cewa shine ya halicce ku, shine sarki, shine mai iko, to kuna cikin bata, kuna cikin halaka, kuna cikin fitina, kuma ba za ku tsira ba. Fa anna tusrafun, ina ake sarrafar da hankulanku suke tafiya wasu guraren daban? Saboda haka idan annabi ya ce musu ku ce la ilaha illallah, kamar da aka rawaito a cikin sirar manzon Allah sallama cewa yana yawo kasuwa kasuwa yana cewa ayyuhan nas qulu la ilaha illallah tuflihu, ya ku jama'a, ye kuwa jama'a, ku faɗa ku amince babu wani cancanci bauta sai Allah, tuflihu, za ku tsira, za ku rabauta, za ku ji daɗin duniya da lahira. Sai su ce a'a, a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu wannan iyayen gijin namu da muke da su barkatai, ga Lata, ga Uzza, ga Manata, ga Hubal, ga sunan barkatai, yanzu duk a ce duk aje su a ɗauki Allah guda ɗaya, wannan abu akwai ban mamaki. Inna hadha la shay'un ujab, wannan abu ne abin ban mamaki, haka suke cewa. Saboda haka su a wajensu wato suna so su bautawa wato wani ubangijin da suke gani.
Inna ma ya'buduna min dunillahi alihatan yarawnahum dunallah. Suna ganin cewa su ba wai su ne Allah ɗin ba, amma dai su ne ga sunan a kusa da su, amma su ma bayi ne na Allah. Sun yadda cewa wa'annan iyayen gijin nasu suke bautawa su ma bayin Allah ne, amma tunda ba sa ganin shi babban ubangijin wanda sun yadda shi ne ya halicci kowa da komai, yake da iko akan kowa da komai, to bari su raba ta hannun wa'annan, su ma iyayen giji ne, ya yanka musu wani ɓangare na mulkinsa, su ne za su iya sada su da ubangijin babba. Wannan shine theory ɗinsu, wannan shine tunaninsu, shine falsafar da suke a kanta. Allah Ubangiji ya yi bayanin haka, yake cewa fa abudullahi mukhlishan lahu din, ala lillahi dinul khalis wallazina yad'una min dunihi ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa inna Allah yahkumu bainahum yawmal qiyamah. Abin da suke cewa kenan. Allah ce ka bauta wa Allah shi shi kadai. Wannan shi da manzon sa yake gaya masa, ka bauta wa Allah shi shi kadai, mukhlishan lahu din, kana mai tsarkake baki ɗaya ibada ka da tunaninka da addininka zuwa gare shi. Addini ma'anarsa rayuwa ta zuci, rayuwa ta zahiri, imaninka da komai da komai, duka addininka kenan. To Allah ce ka bauta wa Ubangiji kana mai tsarkake addini gare shi. Ala lillahi dinul khalis, ka sani cewa, ku sani, ala, ku saurara ku ji, lillahi dinul khalis, Allah Ubangiji bauta ta gaskiya, tsantsaragen bauta, shi shi kaɗai cancance ta, subhanahu wa ta'ala, shi shi kaɗai cancanci a bauta masa. Wallazina yad'una min dunihi, masu bautawa wasu suna kiransu ku taimake mu, ko shine kira a nan wajen. Addu'a'u huwal ibada, kamar da Annabi sallallahu ya faɗa a hadisi ingantacce, ko addu'a'u mukhul ibada, kamar da yake a ɗayar ruwayar wacce malamai suke cewa tana da rauni, amma ma'anar su kusan iri ɗaya ce, cewa ai wannan kiran da ake yi a ce taimake ni, ka bani, ka cece ni, ka ƙwace ni, ka fitar da ni, ka azurta ni, wannan shine du'a. To wanda suke wannan aikin na kira, kira na neman biyan buƙata, min dunihi, suke kiran wani ba shi ba, suna cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba dan wani abu muke rabawa wajen su ba, muke nema a wajen su ba, ba dan komai ba, sai dan su sada mu da Allah, su kusantar da mu zulfa, kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce ba haka ba ne ba, inna Allah yahkumu bainahum yawmal qiyamah, ralle ranar qiyama Allah zai zo ya ware to ainihin a zube ban ƙwarya, a yi hukunci tsakaninsu da su da iyayen gijin nasu, a dinga jefefeniya, kun bauta, ku muke bauta wa, su kuma ce babu ruwanmu da ku, babu ruwanmu da ku, ba mu san da ku ba, ƙarya kuke yi. Haka dai a ta jefefeniya har Allah Ubangiji ya tattara su ya jefa su ta jahannama. Wannan ya haɗa da masu bautawa gumaka da masu bautawa duk wani abin da ba Allah ba, domin suna ganin cewa za su haɗa su da Allah. Kuma babba addu'a kamar da ke wancan hadisin, addu'a'u huwal ibada ko mukhul ibada, shine ka ce ka bani, ka taimake ni, ka karɓe ni, ka ɗaukake ni, ka cire ni. Saboda haka ga abin da zai kai su a ƙarshe. Wannan shine rigimar da aka yi har ma a aikin hajji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu mushrikai suna yi, wanda suke cewa tun gadon Annabi Ibrahim ne alaihi salam da ya musu, sai ya samu suna wata irin talbiya game da ke a cikin Sahihu Muslim daga hadisin Abdullah bin Abbas, Allah ƙara da a gare su shi da babansa baki ɗaya. Yana haka ya ce Annabi sallama da kansa yake ba su labari, yake ba su sahabbansa labarin yadda mushrikai suke yin talbiya, suna cewa labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Mun amsa maka ya Ubangijinmu, mun ƙara mun amsa maka. Talbiya ma'anarsa amsawa, saranda. Na yi saranda, na miƙa wuya zuwa gare ka, na amsa, ka kira ni in zo in yi aikin haji, to gashi na zo da gudu da sassarfa, kuma na ƙara na amsa ma, kuma ina dawwame akan amsa maka. Shine ma'anar labbaik Allahumma labbaik. Haka suke cewa su ma kamar gaske, labbaik la sharika lak, Ubangiji mun amsa maka kai kadai. Wannan amsawar da sassarfar da gudu-gudun da na taho in zo in ba da wato ainihin rahoto a wajenka, in miƙa wuya gare ka, To Ubangiji, kai kaɗai nake yi wannan talbiya ɗin, illa baka da wani abokin tarayya, illa sharikan huwa laka, sai ɗan wani abokin tarayya ɗan ƙarami da yake naka ne. Kaga abin da kace naka ne, aga ya zama ƙarami kenan. Tamliku huwa ma malak, ka mallake shi, abun mallaka ne a wajenka, kuma shi bai mallaki komai ba, amma kuma abokin tarayyar ka ne. Saboda haka in an zo aikin hajjin, yadda za a je a shari'ar da Allah ya ce a je a tsaya a Arfa, ko a je Mina, ko a je Muzdalifa, ko a je a dawafi, za a je a yi wa Allah, sai kuma a yi wa wannan dan Allaro din, shi ma Ubangiji ne, amma dai bai kai wancan babban ubangijin ba. Subhanallah. Yanzu haka zaka samu wasu mutane suna da irin wannan tunanin, kamar irin wancan da aka yi shekara 1000 da ɗoriya. Har yanzu akwai irin wannan tunanin a cikin mutane. Kuma su ma wa'yancan na zamanin manzon Allah sallama suna ganin cewa su ne jikokin Annabi Ibrahim, su ne masu kiyaye addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Mu ma a yanzu aka samu suna ganin cewa su ne ma masu addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, su ne masu masa biyayya, masu ƙaunarsa. Amma baya ga Allah subhanahu wata'ala da ake bautawa, kuma akwai wasu wanda suke bayansa ne, makusantansa ne, masoyansa ne, kuma sai ga ana ɗaukan wasu abubuwa na Allah ana miƙa musu. Bilhassili ma in ana da wata babbar buƙata cikin tashin hankali, ana neman ɗauki na gaggawa, sai a kira sunan wani ba sunan Allah ba subhanahu wata'ala. Allah Ubangiji ya kiyashe mu da wannan mummunar kamanceceniya. Allah Ubangiji ya kawo al'umma irin wannan bata da fitina da musiba da ake ciki. Wannan wasu nau'in na kafirai, kaga su irin nasu kafircin kenan. Shi yasa manzon sallama ya zo ya ta gwagwarmaya da su a cewa a bauta wa Allah shi shi kaɗai. Wasu kafiran kuma a zamanin manzon Allah sallama da wasu zamanukan suka gabace shi ma, su kuma sun gamsu da cewa in dai abu ne a nema irin wannan, to wajen Allah ake nema, ba su da matsala a wannan abu. Amma kuma akwai wasu ƙananan wato ainihin shugabanni wanda su ma kuma suna da wani matsayi da har ma idan suka ba da doka, suka ba da umarni, to ko ta ci karo da ta Allah, to ta sance daidai, domin shi ma Allah ɗin kamar wato ainihin baya saba musu. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Wasu haka suke tunaninsu. Saboda haka wasu shugabanni ne na siyasa, wasu malamai ne na addini, sai a maƙalƙale musu, a riƙe abin da suka faɗa ƙanƙam sama da yadda za a riƙi umarnin Allah subhanahu wataala. To su ma wa'annan wani dangi ne, wani nau'i ne na mushrikai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya gwagwarmaya da su, ya so ya cire su daga wannan yanayin zuwa ga yanayin bautawa Allah shi shi kadai, tauhidul uluhiyya. Misali, Allah yana ba da labari, ittakhadhu a cikin suratul Tauba, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Su matsalar su sun ɗauki ahbar, manya-manyan malamai masu ilimi. Abdullahi bin Abbas an ce masa habrul umma, ko ma'ana malamin wannan al'umma. To su ma sai su ɗauki manya-manyan malaman su, ahbar kenan, wa ruhbanahum, da kuma malaman su na ibada masu bauta Allah. Su ba su kai wancan ilimi ba, amma kuma sun makalkale a cikin masallatai, a cikin hasumiyoyi, a cikin cocina irin nasu, suna can suna ta bautar Allah, ba ma sa aure. Wa rahbaniyatin ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah, kamar da Allah ke ba da labari a game da su. Wato su sun takure, sun ɗora kansu tsanani a cikin wato ainihin rayuwa, saboda suna ganin zai kusanta su zuwa ga Allah. To irin waɗannan mutanen, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, sai suka riƙe su a matsayin iyayen giji ba Allah ba. Rabbu a nan wajen abin bauta ake nufi. Mun san duk da cewa kalmar rabbu ta fi zuwa a matsayin sarauta, mallaka, juya al'amura, shine rabbu kamar da muka faɗa a baya. Amma lokacin tana zuwa a matsayin arrabu mana al'ilah, wanda za a bautawa. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga hadda wani kirista cikin sahabbansa kafin ya musulunta, Adi bin Hatim, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karanta masa wannan aya sai ya ce, ya Rasulullahi, ma na abuduhum, ba ma bauta musu.
Ba ma bauta musu bauta ta sallah ko wani abu. Sai ce masa ba suna halatta muku haram ba ku aikata, ko su haramta muku halal kuma ku bi su a kai? Ya ce eh haka ne. Ce fatilka ibadatukum iyahum, wannan shine bautar da kuke musu. An samu makamancin wannan hadisin daga Hudhaifa bin al-Yaman, Allah ƙara da a gare shi, shi ma ya fassara wannan ayar da wannan tafsirin kamar cikin tafsirin Tabari da sauransu. Saboda wannan tafsiri ne ingantacce. Ma'anas arbaban a nan wajen iyayen giji, ababen bautawa. Saka sun mai da su ababen bauta ta fuskar yadda da dokokinsu sama da dokokin Allah, karɓar umarninsu saɓanin umarnin Allah subhanahu wataala. Allah kuma ya ce wa ma umiru wal masih ibn Maryam, haka kuma suka ɗauki Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa wasu ce masa Allah ne, wasu ce dan Allah ne, wasu kuma sukan bai da shi ba Allah ba, ba dan Allah ba, amma kuma duk abin da ya faɗa yana gaba da abin da yake na Allah din subhanahu wataala. To wannan Allah ya ce sun ɗauke su sun mai da su iyayen giji, ahbar, ruhban da masih. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan, alhali kuma ba umarce su ba da si wani abu face su bauta wa Ubangiji shi shi kadai, la ilaha illa huwa, babu wani abu da gaskiya sai shi subhanahu wataala, amma shirkun. Saboda haka manzanni sai suka zo da wannan kalma ta la ilaha illallah. La ilaha illallah ita ce maganin duk wannan kurakuran. In aka fahimce ta, aka ba ta haƙƙinta, aka yi mata karatun ta natsu, ba harigido ba, ba ihu ba, a yi ta da gaske, ta fito daga cikin zuciya, ta zo kan harshe, ta mamaye dukkanin gabbai. Al'imanu ƙaulun wa amal, kamar da malaman Ahlus suna suke cewa imani ya haɗa magana, maganar zuci da maganar harshe da kuma amal, baki ɗaya gabbai da zuciyar duka su tashi su aiki da abin da wannan kalmar take nunawa. To wannan shine la ilaha illallah gaske. Amma su mushrikai da aka ce musu la ilaha illallah, Allah ya ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. In an ce musu ku ce la ilaha illallah, ku ce la ilaha illallah, ku yarda la ilaha illallah, ku karɓe ta, ku yi aiki da ita, sai su takabburi, suna girman kai. Dan faɗata da baki ai abu ne mai sauƙi, amma aikin suke jin tsoro. A ce ka ajiye dukkanin wani wanda ba Allah ba wajen biyayya, wajen bauta, wajen koke, wajen nema, wajen fakewa, shi shi kadai zaka tafi zuwa gare shi. Babu zuwa wajen boka, babu zuwa wajen wani gobe da nisa, malam gobe da nisa, duk ka aji ka koma zuwa ga Allah sak. Ka san sai ka yaƙi shaiɗanin zuciyarka, musamman masu son abin duniya, masu son mulkin duniya, masu son matsayi da danniya da zalunci. Inda sun san in sun je wajen Allah, Allah bai ba su wannan abin ba, sai sun yi kawace kawace, sun je wajen wancan, sun biya wajen wancan. To duk ku aje wannan, ku ce la ilaha illallah da gaske, sai su shiga girman kai, su dinga cewa a inal tariku alihatina li sha'irin majnun, yanzu mu bar duk wannan iyayen gijin namu da suke taimaka mana, suke ba mu ƙarfi, suke ba mu fawa, suke biya mana bukatunmu, saboda wannan mawaƙin mahaukaci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Manzon Allah sallallahu alaihi suke nufi da wannan mummunan magana. Allah Ubangiji kuma ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wal mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu taqallabakum wa mathwaakum. Ka sani ya Muhammad ya Rasulullah cewa babu wani abu mota da gaskiya sai Allah. Ba shi ake gaya shi kaɗai ba, dukkaninmu ake gaya. Wastaghfir li dhanbika, in ka sani kuma to sai ka yarda ka shiga aiki da wannan la ilaha illallah, ka nemi gafara na zunubanka da muminai maza da muminai mata duka, ce Allah ka yafe mana, gafarta mana. Saboda in ka san girman Allah, ka san haƙƙin Allah a kanka, to ka san ba za ka iya biyan dukkanin wannan haƙƙin ba. Cancanta Allah ga bauta, haƙiƙanin cancanta Allah ga bauta ta fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Saboda haka kaga sai ka nemi gafara kenan. Haka Allah ya ce manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka wannan kalmar ba magana ba ce ba, kawai aiki ne. Da ka sani to ka nemi gafara. Shine Bukhari ya kawo ta a matsayin cewa al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Sai ka sani fa'lam, sannan kuma sai ka faɗa, sannan kuma sai ka aikata abin da ka faɗa ɗin ka ƙudirci. Saboda haka wannan kalmar kalma ce ta zuci, kalma ce ta aiki, kalma ce ta gwagwarmaya da kanka da kuma duk wanda ya saba mata yake ganin cewa ba daidai ba ce ba, to dole na tsaya kai da fata domin a fahimce ta, a tsayar da mutane akan dokokinta iyaka iyawa da abin da Allah hore maka, da ilimi, da rubutu, Da ɗan abin da Allah ya baka na ofis, na biro, da abin da Allah Ubangiji ya baka na ƙarfi, duka kana da 'ya'ya, kana da mata, kana da talakawa, kana da duk wani mutum da yake ƙarƙashin ka, zaka iya gaya masa, ka tirsasa shi ma akan ya fahimci wannan kalmar, ya bata haƙƙinta. Wajibi ne, shine aikin da ya kamata a yi, kuma shine abin da dukkanin annaba suka zo suka yi. Allah na cewa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Ɗayan wajen kuma cewa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Cewa duk wani annabi da Allah ya aiko, aikin da yake zuwa ya ji cewa mutane ku ce la ilaha illallah. Ɗaya aya kuma ce ku bauta wa Allah, ku nisanci duk wani abin da yake abin bauta ba Allah ba subhanahu wata'ala. Ma'anarta kenan al-kufru bit-taghut wal imanu billah. Shine a cikin Bakara Allah ya ce faman yakfuru bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Duk wanda ya kafirce wa wani abin da ba Allah ba, illallah kenan, ya ce kai la ilaha kenan, ya kore kowa wanda ba Allah ba. Shine ma'anar kalmar la ilaha illallah. La ilaha, ka kore, ka share, ka yi tawaye duk wanda ake bautawa, ake wa biyayya baya ga Allah subhanahu wataala, to fa bai isa ba. Illallah, sai Allah subhanahu wataala. Saka idan ya biyo ta ƙarƙashin hukuncin Allah ne, manzo ne, Allah ne ya ce a bi shi, malami ne, Allah ne ce a bi shi, shugaba ne wanda ya koyo daga cikin dokokin Allah, Allah ne ce a bi shi, to shi kenan, shi ma shi ƙarƙashin biyayya ga Allah subhanahu wataala. Banda haka kowa ya shi, to la ilaha man yakfur bi taghut kenan. Na yi tawaye, ban yadda ba ga duk wani wanda ake jinjinawa wanda bai fake da Allah subhanahu wataala ba, bai biyo ta ƙarƙashin dokokin Allah da sarauta Allah da addinin Allah ba, to babu biyayya gare shi, ba bauta a gare shi. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Allah ya ce to wanda ya haka, yakfur bi taghuti wa yu'min billahi, kuma ya imani da Allah, ya yarda da Allah shi shi kadai, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, to ya yi riko da kalmar la ilaha illallah. Wasu malamai da cikin sahabbai da tabi'ai sun ce al urwatul wuthqa la ilaha illallah, ma'ana wanda ya wannan aikin guda biyu, al kufr bi taghut wal imanu billah, to shine ya ɗauki kalmar la ilaha illallah a daidai. Saka babu wata sallah da za ta hau wajen Allah subhanahu wataala, babu wani azumi, babu wata zakka, babu wani abu da mutum zai yi sai ya yi imani da wannan urwatul wuthqa din. Ita ce igiya mai ƙarfi wacce zaka kama ta ta hau da kai zuwa ga yadda Allah subhanahu wataala, zuwa ga aljanna, sakamakon Allah subhanahu wataala ga wanda suka biyayya a gare shi. Shine Allah ya ce qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Duk wanda ba akan kalmar la ilaha illallah yake ba, to duk abin da ya Allah ya ce sai mu zo mu same shi, sai mu watsar da shi. Faj'alnahu haba'an manthura, sanya shi ya zama to kura ce a bar daidaitawa, kurin fuf an hura ta, ta zama ta bi iska. Duk aikin da kai, duk abin da kai na gwagwarmaya da ɗawainiya da wahala wajen bautar Allah, in baka tsaya akan kalmar la ilaha illallah da gaske ba, in ka kuskura ka warware ta, to ta zama, Allah ka kiyashe mu, ta zama kamar iska ce kurin aka tace ta cikin, wato kura ce aka hura ta a cikin iska ta tashi ta tafi a banza. Ma'ana shahada, ashhadu an la ilaha illallah. Shahada tana da abubuwa guda biyu a harshen Larabawa. Shahada shine ilimi, ka tabbatar, ka sani, domin ba za ka shaida ba sai abin da ka tabbatar. Ko aka ce wani shaida ne a gaban alkali, ya san abu, ya tabbatar da shi, kuma zai zo ya ba da labari. Saka sai ka haɗa abubuwa guda biyu, sai ka sami ilimi da yaƙini a zuciyarka, sannan kuma ya zamanto ka kuma faɗa. Shi yasa malamai suka cewa wanda ya yi imani, al-imanu qawlun wa amal, qawlul qalbi wal lisan, zuciya ta ƙudirce, harshe ma kuma ya faɗa. Saka wanda bai ce la ilaha illallah da bakinsa ba, misali ya ce shi kuran a zuciya ne zai riƙe abun, to wannan shirme yake, musulunci bai inganta ba. Sai ka ƙudirce ka faɗa. Idan kuma ka faɗa da baki amma zuciya ba ta ƙudirce ba, ko ta zo ta warware shi a aikace, to mutum ya zama kamar munafiki kenan. Allah Ubangiji ya kiyashe mu. Shi kuma al'ilah, la ilaha, ashhadu, mun faɗi mai shaidawa, ka tabbatar kuma ka furta. Allah ilaha, al'ilahu shine al-ma'bud al-muta' alladhi ta'alahu al-qulub, abun bautawa, abun biyayya wanda zukata suke nufinsa, suke rusuna a gare shi, suke durƙusawa a gabansa, suke ta'allakuwa da shi, suke tsoronsa, suke ƙaunarsa, suke begensa, suke nema a wajensa. Babu wani bege da ƙauna da so Tare da tsoro da girmamawa kamar Allah subhanahu ta'ala. Babu. Duk wata soyayya a duk duniya in ba ta da alaƙa da ta Allah ma, to ta zama shirme. Soyayya da gaske, to me yasa ake soyayya? Kyau ne da isa? Saboda haka mun faɗi mai ma'ana ashhadu, mun faɗi mai ma'anar al'ilahu, shine wanda ake tafiya, ake nufinsa, ake ƙudurce shi, ake sansa, ake ƙaunarsa. To babu wani cancanci wannan ka shaida ka tabbatar illallah, sai Allah Maɗaukakin sarki. Saboda ƙwarewar lokaci a nan za mu dakata, da fatan Allah Ubangiji ya sa ya tashe mu cikin ma'abota wannan kalmar ta la ilaha illallah, ya tabbatar da mu akan ta a duniya da kuma tabbatar da mu da ita a gaban sa na alkiyama. Sai kuma Allah Ubangiji ya sa da mu a darasi na gaba a irin wannan lokacin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.